Ba wani tela ba kuma a taɓa yin sa ba kuma har a daina ɗinki. Kana jin kai aikin nan kamar yanka ka za a yi. Kana ji kana gani, wallahi ga wuta ga inji zaka da aljanu kake yin shi. Da don haka abu ɗaya ne, alƙawari. In ko ba zai yi ba, to kai daidai da nashi, ka kamanta. Saboda shi ɗan adam ba a iya masa. Wani yana da ra'ayi, wani baya son babban aiki, wani baya son dogo, wani baya son mai faɗi.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin naku mai farin jini, wato Madubin Sana'a. Shirin Madubin Sana'a shiri ne da ke shiga lungu da saƙo domin zaƙulo muku haziƙan masu sana'a, domin jin irin gwagwarmayar da suka sha da kuma irin nasarorin da suka samu, domin ya zama darasi da ƙwarin gwiwa ga sauran al'umma. A yau za mu kawo muku hira ta musamman da wani ƙwararren tela, inda za mu duba yadda ake gudanar da wannan sana'a ta ɗinki da kuma sirrikan da ke cikinta. Oga, gare ka. Da farko za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka da kuma yadda ka tsinci kanka a cikin wannan sana'a ta ɗinki. Shin gado ka yi ko koya ka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Bayan haka jama'a 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da farko dai ni suna na Idris Garba Gashuwa, amma an fi sani na da Baba Idi, da haka kowa ya sani gaskiya. To, duk da dai an nemi taƙaitaccen tarihi na, ni dai an haife ni a unguwar Gandun Albasa, layin Malam Manu. Amma dai gaskiya lokacin da na aka muka koma Sheka da zama, ba ni da wayo wannan lokacin. So na yi primary na a cikin Sheka, na yi junior secondary school nan Sheka, na yi senior secondary school ɗina a GTC Kano Government Technical College ta nan Kano, wajen ƙofar Nasarawa. Su kuma in fact dai na fara koyar sana'ar ɗinki a 1999. Na fara koyar sana'ar ɗinki shine lokacin da ni na fara kaina shagon ɗinki kafin a kai ni. So bayan ban fi shekara ɗaya ba ina zuwa koyar ɗinki, musamman aikin sirfani. So daga baya wajen 2000 sai aka buɗe shago na ɗinki, aka buɗe ma yayana. Sai aka kawo ni aikin sirfani shagon still, sai na dawo nan na zauna na ci gaba da koyar aiki. So shekara ta 3 gaba ɗaya dai shekara ta 4 a mazaunin mai koyan aiki. An mun freedom a 2003. To shine lokacin da aka yi mun freedom a 2003 na fara aiki na. Ina zuwa makaranta ina yin aikin sirfani. Ina zuwa makaranta ina yi. Tun da ni gaskiya tun tuni dama ni kawai aikin sirfani nake yi, ba ɗinki nake yi ba. So amma duk inda aka je aka ce tela, kawai ina jin ni ma tela ne. Dan ni ma sai tela ya samu nake samu. So daga nan kuma haka dai ana yin karatu, ana ɗinki, ana karatu, ana yi. Har aka kai wani mataki na rayuwa da yau gashi ka zo ka zauna a naka kake zaune kake aiki, har ka koya wa wasu wanda ma ba za su irgu ba. Da yawa wanda gaskiya ma ba zan iya tuna wasu ba. Aƙalla sun fi mutum 10, kuma da irin sana'ar su. So alhamdulillah, wannan dai shine takaitaccen tarihi na.
A farkon farawarka, wane ƙalubale ne ya fi ci maka tuwo a ƙwarya wanda har ka taɓa jin kamar ka haƙura da sana'a?
Farkon farawa ta bai wuce goga gum stick ba. Saboda lokacin ba a fake wuya. Idan za a yi aiki goga gum stick ake yi. Lokacin zare abin da nake ake turan siyo zare na sirfani farko lokacin ₦18 ake sai da shi na sirfani ƙarami, babba ake sai da shi ₦30. So wannan goga gum stick ɗin sai a tara mun kaya da yawa. Da dutse zan zauna ne ta goga musu. Lokacin kaftani ake yi, normal wuyan riga. Za ka zo ka goga gum stick a wuya da waye. To sai na kwana a tsaye, musamman irin lokutan azumi, zan iya kwana a tsaye kawai iya goga gum stick nake.
To sai da na tsau shekara guda, a tsawon shekara ɗaya iya goga gum strip kawai nake yi a shagon ɗinki. Ko keke ban taɓa hawa ba. Mai wannan da ake yi keke ban taɓa zuwa gurin ba. Amma dai guarantee na fi kowa iya goga gum strip. Dan zan goga ta in fitar da tsakiyar aiki na ajiye. Wannan dai shine babban abin da na fara yi, kuma shine babban ƙalubalen da shine dai na farko da zan je cewar kamar ma na haƙura da zuwa koyon ɗinki.
Ta yaya za ka kwatanta yanayin ɗinki a lokacin da ka fara da kuma yanzu? Menene sabon abu a ciki ko kuma menene ya canza?
To, yanzu ni ka ga misali kamar a wannan lokacin yanzu mutane sun fi sani na da aikin Maroko. So amma ina yin Maroko shekara 13 baya ina yin aikin Maroko. Yanzu ne dai misali da ta bayyana a gari. So ai abubuwa ma da yake a sirfani yanzu sai dai na ce maka ba a yi, saboda sakamakon da in ka ga an ce wa mutum master, idan ya zo yana aiki da keke, kai in ka kalle shi, kai in ka ga aikin da yake yi, kai ka san ba ja, baka isa ka ce mai bai kai ba. Za ka iya zuwa layi guda a gurin sana'ar ɗinki ka samu tela 10 ba master guda ɗaya a ciki. Duk wanda kuka ji an kira shi da master, to in ya zo yana aikin, aikin yana iya sawa ya amsa sunan shi master. Saboda akwai abubuwa da yawa na sirfani wanda masu koyan aikin yanzu duk ba su san shi ba. Kuma da keken sirfani ake yin shi. Wanda da baka isa ka yi riga ɗaya, biyu, uku ba sai ka yi wannan rigar kuma sai ka sa wannan aikin a ciki. Dole ne haka sai ya faru a ciki. Kamar misali yanzu aka ce gemu, yanzu a masu aikin sirfani yanzu in ka tara mutum 100, idan ka ce wa wani ya ake yin gemu da keken sirfani, in dai ba tsohon mai aiki ba ne, na yanzu gaskiya ba zai ce ma ya san ya ake yin shi ba. Duka abubuwa ne na sirfani wanda za aikin sirfani ma sai dai in ce maka cewa kawai wasu abubuwan ma ba a yin su. Saboda zuwan aiki da ake sa mai kamar aikin mata misali na phoenix, to zuwan aiki lokacin da aka fara sa stone shine ya bayyanar da ƙarin yawan designer, saboda mutum ko ya je ya juya zare ya yi waye ya yi waye, za ko ta yi kyau ko ba ta yi ba, da an sa mata stone so kawai ya zama mai aiki. Aka zo ana aikin sharaba kafin a zo ma Maroko misali ta dawo aikin sharaba, da ana normal phoenix sai ka zo ka tara mutum 100 baka sami mai aikin phoenix guda ɗaya ba. Amma da aka dawo aikin sharaba kawai da mutum ya zo ya ja sharaba ya zagaya ta ya zagaya ta, ta yi kauri ta yi faɗi, kawai shi kenan designer ne. So gaskiya a aikin sirfani yanzu, a aikin sirfani ne zan ce ma a kaso 100 na aikin sirfani ba a yin kaso 50.
Ɗinki sana'a ce da ta dogara kacokan kan gamsar da kwastomomi. Wace dabara kake amfani da ita wajen riƙe kwastomominka, musamman idan an samu saɓani ko ɓata lokaci?
Eh, gaskiya abu ɗaya na yarda da shi. Duk yadda zan yi, zan yi ƙoƙari iya yina. Ka san kai ɗan adam ne, ba wani tela ba kuma a taɓa yin sa ba kuma har a daina ɗinki ba za a yi ba da zai ce ba disappoint. Amma yana zuwa ne. Da yawa wasu sun ɗauke shi ya zama musu permanent, ya zama musu jiki. Wasu kuma disappoint yana zuwa ne ta saɓanin wani uzuri da zai iya zuwa wanda kai ma baka san da shi ba. Akwai ranar da ma kana zuwa a zuciyarka zaka ji baka son yin aiki. Zaka ji in kai aikin nan kamar yanka ka za a yi. Kana ji kana gani wallahi ga wuta ga inji zaka tada shi, amma wallahi ba za ka iya yin aikin ba. Akwai lokacin da kuma idan aikin ya zo, zai da ka san da aljanu kake yin shi. Don haka abu ɗaya ne, alƙawari. Ka cika alƙawari, ka yi abu mai kyau. Kalmar ka yi abu mai kyau, ka sa ma ranka duk wanda ya baka aiki, to yi ƙoƙari ka yi abin da ya fi wanda ya baka kyau. In kuma ba zai yi ba to kai daidai da nashi, ka kamanta. Saboda shi ɗan adam ba a iya masa. Wani yana da ra'ayi, wani baya son babban aiki, wani baya son dogo, wani baya son mai faɗi, wani kuma sai ya gan shi.
Akwai ƙorafi da ake yawan yi kan teloli na alƙawari baya cika. Ta yaya kake kare mutuncinka daga wannan zargi, kuma yaya kake tsara aikinka don ganin ka cika alƙawari?
To ni gaskiya ban ce duka teloli ba. Ni abin da ya shafe ni misali a ɓangare na. Ni gaskiya Allah ya sani ina iya bakin yadda zan iya yi Wajen ganin na cika alƙawari an ba da kaya. Duk da na gaya ma ba wani tela ba a taɓa halittarsa ba, kuma gaba ma ba za a yi shi ba, da zai ce ma baya disappoint. Shi disappoint zuwa yake, zai iya zuwa ne unexpected. Akwai kuma waɗanda a teloli sun mai da shi shine halayyarsu. Akwai wanda kuma yau in ya samu matsala ta rana ɗaya akan kayan mutum, yana shiga damuwar da in da kwastoma zai ga damuwar da wannan mai aikin ya shiga, to zai mai uzuri. So amma matsalar a mu kaman ɓangaren masu aiki ko abin da ya shafi, akwai waɗanda ba a iya musu. Idan ka shekara 100 kana yi wa mutum, kana kyautata, duk lokacin da ya kawo kaya, sometimes ma kafin lokacin karɓar kayanka an yi kayanka, an ma waya an gama. Amma ran da ka samu matsala guda ɗaya, wannan mutum ba zai ma uzuri ba. To ni gaskiya duk yanda muke aiki da kai, ko waye kai kake bani aiki, in dai ba za ka iya mun uzuri a rana ɗaya ba, to gara mu haƙura. Saboda samu na ba a hannunka yake ba. Ni kuma kawai tsakanina da Ubangiji na zan yi iya yina. Saboda in na gyara sana'ata, to ni na gyara kaina. Domin har addinina ta shafa. Saboda zan kyautata wa kaina ne ta hanyar sana'ata. Shi ne kawai.
Ta ɗauke. Ta yaya kake tantance farashin ɗinki? Shin akwai wani ma'auni da kake bi don ganin ba ka yi asara ba ko kwastoma bai gudu ba?
Eh, kawai ni abu ɗaya na yarda da shi akan farashin aiki na. Aiki shi ke sayar da kanshi. Iya yanda nagartar aikinka take, iya yanda za ka iya sa price. So idan na yarda da kaina akan aiki, in na ce ma naira 10,000 nake yin aiki ko 15,000, to in sha Allahu idan ka bani wannan kuɗin na yi ma aiki na wannan kuɗin, kai a ranka ba za ka ji cewar wannan kuɗin aikin bai kai matakin da za ka biya wannan kuɗin ba. Wannan shi ne kawai.
Duniya ta ci gaba sosai. Ta yaya kake amfani da kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok, Instagram wajen tallata hajarka ko koyon sababbin abubuwa da suka shafi ɗinki?
Eh, akwai waɗanda nake bibiya wajen ganin sabon abu. Menene sabon abu? Shi a aikin sirfani lokacin da monogram ya zo, duk mai aikin phoenix ya tsorata. So amma zuwan monogram, sai Allah ya kawo wasu masu basira da suke iya zana wani abu wanda kai baka iya tuna shi a ƙwaƙwalwarka ba. Ina yawan kallon zanen monogram. Akwai monograms da yawa wanda zanensu kawai in na kalla, in na haɗa da tawa sai in fitar da sabon abu. Kuma ni gaskiya ka ga ba abin da zan ce musamman akan TikTok. Allah ya sani na samu alkhairi da kwastomomi sosai. Zan da wasu ban san daga inda suke ba za su turo min da kaya, za a yi, zan yi waybill, zan tura musu da kayansu. So ka ga ba abin da za mu ce da wannan.
Duba da matsalar wutar lantarki a ƙasar nan, waɗanne hanyoyi kake bi don ganin aikinka bai tsaya cik ba kuma ka kiyaye lokacin jama'a?
Hanya ta ɗaya ce sola. So tun da na gano na fara amfani da sola, da an shekara 10 baya ma Allah ya sa kana da dama ka haɗa sola, za ka tabbatar da cewa lallai sola rahama ce a harkar ɗinki. Sannan babban abu sammako. In dai za ka yi sammako ka fito da wuri, za ka yi abin da ya dace in sha Allahu.
Shin kana amfani da sababbin kekuna na zamani ko har yanzu da na da kake aiki?
Eh, har yanzu.
Kuma wane bambanci suke kawowa wajen sauri da tsaftar aiki?
Yauwa, to ai shi bambancin matsalar keken sirfani har yanzu a iya nawa sanin babu keke sama da singa. Singa 43 dai ƙarshen ƙurewar mai aiki zai ce ma da singa yake amfani. Har yanzu ba a zo modern ɗin da ko ya keke da aka yi yanzu wanda yake mai kamar industrial machine. A matsayin mu na masu aiki, mu da muke aiki da keken, wanda yake aiki da singa ba zai haɗa wancan, ba zai haɗa kansa da shi. Saboda ya wannan zuba zaren da yake wancan baya iya yi.
Ga matasa da ke koyon aiki a yanzu, menene babban abin da ya kamata ya sanya a gaba kafin ya sami 'yanci?
Haƙuri da ɗauke kai akan abin da maigidanka yake yi. Ita tauraruwar aiki guda ɗaya ce, shi tauraron ɗan adam. Idan yau na daina hawa keke, idan kana ganin zuwa kake ka yi aiki ko in baka aiki a matsayinka na mai koyon aiki a wajena, ka kai wani level da zan iya taimakon ka. In ɗau kuɗi na baka ko yi aiki kaza. Idan har za ka kalla abin da ake bani, to kai ba za ka iya zuwa inda nake ba. Saboda ka ita dokar ɗinki sai ka yi bauta. A ko ina ne sai ka yi wani bauta. Haka take.
Kamar mutum nawa ka yaye?
To, an zo wajen.
Gaskiya ban san adadin su ba. Wasu sun yaye kansu, wasu an yaye su. Wani ma sai na haɗu da shi a hanya zan ga cewar eh, lallai wannan mun zauna da shi ko me ake da shi.
Idan ka kalli ɗinki, me za ka iya cewa ko kuma kamar me ɗinki ya yi maka a rayuwa?
Ni ɗinki tun daga safar ƙafa, ita ce dai a ƙafa. Ya zo ya mun riga, ya mun wando, ya mun hula, ya mun babban riga, ya mun rumfa, ya shimfiɗa mun kafet da gado, ya sa mun AC, ya sa mun komai, ya bunƙasa mun rayuwata, ya ba ni gida, na yi aure, na haifi 'ya'ya, gidaje ma ba gida ba. Kuma ya ba ni abin hawa, ya ba ni nutsuwa saboda ni duk duniya zan iya ce ma babu mai sana'a sai ɗinki. Tela shine mai sana'a. Ba abin da ya daman da kasuwancinka, ba abin da ya daman da irin taka, saboda ni abin da ya ruwa da ya dake ka an ce shi ya ruwa. Dan haka ni ina kallon sana'ata a matsayin ni kaɗai nake da sana'a. Duk wanda ba irin sana'a ta ce da shi ba gani nake bai da sana'a kuma ban yi laifi ba.
Mutane da yawa suna ganin ɗinki a matsayin sana'ar wanda bai yi karatu ba. Wane saƙo kake da shi ga masu wannan tunani?
Eh, ba laifi ai. A lissafin sunayen masu kuɗin duk duniya, ko a layin akwai wanda bai taɓa shiga aji ba. Amma na rantse da Allah ba kai ba zai iya kira baban ku ma dole ya zo saboda yana da shi. Don haka shi karatu daban, ɗinki daban. Ko ka yi karatu ko ba ka yi karatu ba, idan Allah ya kana da abinci a harkar, za ka shigo, za ka yi ta. Kuma babban karatu ai bai wuce karatun yadda za ka zauna da jama'a ba. Yadda za ka zauna da jama'a ita za ta baka damar cewar yau kana sana'ar ma a zo ya ka mu'amalanci wanda zai zo ya kama sana'ar. Mutum nawa ka sani da kwalayensu da takardunsu a hannu, amma mutum nawa ne ai ba za su yi rubutu wanda za su ce aikin suke so su koya, ga takardun ga kwalin. Ba wai ina challenging ɗin wancan ba. Kowanne matakinsa daban kuma kowanne yana da amfani. Amma ni in shawara zan bayar, duk lokacin da ka ji cewar kana matashi, ka yi ƙoƙari ka fara neman sana'ar hannu ba sai ɗinki ba. Lallai ka riƙe sana'a. Saboda sana'a ita za ta taimake ka tayi boosting ɗinka ka kai wani matsayi.
To, amma a sana'ar hannu, wace sana'a za ka iya ba wa matashi shawara a kan ya koya? Wacce kake gani ita ce mafi a'ala ga matashi ya koye ta domin gobensa?
Yauwa. In dai sana'ar hannu ce ban ɗauke ma kowacce ba. Saboda da kaji ana cewa Hausawa suna cewa in wane bai yi in yayi aure bai hankali ba to ba zai ba, to maganan haka ce. Idan da sana'ar ka wasa kake da ita, kana ganin cewar walda kake ɗan zuwa ka yi ko ka ɗauke ta fisha, in ka je ka ɗan samu kuɗin ka za ka dawo ka zauna. Daga lokacin da ka yi aure, idan ƙarfe 10 kake fita ka taso 11 na safe, za ka fara canza tunanin kana da nauyin wasu, za ka fara tunanin expanding ɗin tunaninka, ya za a yi in je ƙarfe 8 in dawo ƙarfe 4. So ita sana'a lokacin da ka ɗau nauyin wani abu kake yin ta, ta yiwu ita ce hanyar arzikinka. Ta yiwu sai ka je gun sana'ar za ka haɗu da wani abu wanda za ka samar da tunaninka wanda babu shi a gun sana'ar. Za ka samar da shi sai ka fara yin shi, sai a karɓe shi. Da in ka je garejin kanikawa iya gyaran mota ake, babu wurin da ake yin fenti sai dai a kai wani wajen ayi. So amma daga baya me sai ya zama da cewar a gun da za ka je kai kanikanci akwai mai fenti a gurin. Da in ka je shagon ɗinki ɗinkawa kawai ake ka zo karɓa ba guga. Sai aka fara tunanin cewar a bari mu siyo kayan mu dinga ɗinkawa mu sayar. Sai da aka zo matsayin da yau mai yin ready made ma ya fi telan da yake yin kayan ya ɗinka samun alkhairi da sana'ar. To ka ga cewar duk abin da kake in dai sana'a ce ka yi saboda Allah, ka riƙe ta da gaske, yanda ka ɗau sana'a kawai haka take. Iya yanda ka kyautata mata zato, yanda ka ɗauke ta da muhimmanci kuma haka za ta ɗauke ka.
Ina kake hangen wannan sana'a taka nan da shekaru 5?
Nan da shekaru 5 ni bana hawa keke. Amma in shawara zan bayar, ni a lissafina an kai level ɗin da yanzu za mu gina rayuwar mu akan wani abu. Saboda sana'a muke yi ta konis. Ko da na hau keke, eh zan hau keke ne na yi aiki ba wai dan lallai da shi kaɗai na dogara ba. Saboda duk abin da aka ce zamani, to ka yi ƙoƙari ka shiga zamanin a tafi da kai. Babban ƙalubalen da muke fuskanta shine kullum masu aikin sirfani ƙarewa suke. Kullum wanda suka iya aikin sirfani ƙarewa suke. Idan ka san mutum 10 baya yanzu babu mutum bakwai a ciki. Za ka ga bai wuce guda uku ba. Shi yasa kawai gudun da nake sana'ar za ta iya ƙarewa a matakin da idan ba a bi zamani a kanta ba.
Gaskiya ne, muna